Masu kallon mu, ga dai damben nan haka. Ta, ga dai damben nan tsakanin Bahagon Sha'aban da shi da Dogon Bahagon Zayyanu kenan. Kamar yadda kuke kallo yanzu haka za su taka dambe da shi da Bahago. To masu kallon mu, ga dai damben nan yanzu haka wanda za a taka wannan dambe. Gashi nan Dogon Bahagon Zayyanu da shi da wato Bahago na Isa Kasa, ko in ce Bahago na Sha'aban. Ga dai damben nan masu kallon mu. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. To ga dai labari nan yana ya riga ya kira. Gashi nan dai Ayuba Doron Baga ɗan gurma ɗan asali, ga gwanin kanin Dogon Bahagon Zayyanu zai taka dambe. Ga dai damben nan. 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 Ayya. Ga dai damben nan. Ga dai damben nan. Ya suma da shi. Dogon Bahagon Zayyanu ya sallame shi, kurke shi. Kai, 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 kai. Dogon Bahagon Zayyanu ya sallame shi da wuri-wuri wallahi. Alallahi. Wasan kenan. Femi, Hajiyar Amma daga garin Saudiya ta ce a bawa Femi ₦3,000. In ji Hajiyar Amma daga garin Saudiya, me za ka ce wa Hajiya Ammi?
To ina gaya ma Hajiya Amar, ina mata fata alheri. Hajiya Ammi, ina miki fata alheri. Ubangiji Allah ya ji kan magabata, raya zuri'a. Ubangiji Allah ya saka alheri. To Ubangiji Allah ya ji kansa ya gafarta mai. Ubangiji Allah ya sa kwanciyar sa hutu na Allah ramshe shi. Ina godiya, Allah ya saka alheri. Ubangiji Allah ya ƙara buɗi. Allah karɓi ibaduki da albarka Qur'ani. Allah ya saka miki da alheri. Nagode, nagode.
To Hajiya Ammi, Femi ya ce ya gode da wannan sako da kika bashi.
Na ce wallahi ƙarya ne. Na ce iya wanda suke waje, to ɗan dambe bai isa ya ga ciki ɗan liti ba. Shekara nawa a gaban da ya ado? Na kai shekara 3 tun masu da ya ado suka babu lolo ban sake ba. Ka san babu lolo? Suka bar da ihu yan kallo suka kwashe ma abin da ake gudun kwashewa. Da haka ban sake yin ado ba sai wannan kalan. Kuma wannan kalan ajin da nake so, wallahi idan na samu, wallahi wasu zan taimaka, amma ba zan ce ga inda zan yi ba, saboda ta kama na ga dole sai na yi wannan ya sa sai ado. Kuma a gaya wa gari, duk wanda ya ce kuɗi ya ƙare, shi za mu ga kuɗinsa ranar Lahadi idan Allah ya kai mu. To zan yi ado. Idan ba ka saka da cewa kuɗi ya ƙare, ba ka zuwa gidan dambe, ka tabbatar da cewa ka kan maka gidan dambe. Dan ni za a yi wa ajo kuma ni zan karɓi sifika a hannuna.
Hajiyar Amma ta ce a baka 15,000. Eh, ta ce a baka 15,000. In ji Hajiyar eh, ta ce a amin, amin. Ta ce a baka 15,000.
Su ba ka aje kuɗin nan sai ranar ajo. Na ce maka abun arziki zan yi, abun alheri zan yi da kuɗin gaba ɗaya. Wanda kuma nake so ni ma ranar gobe kiyama ci abuna a can. To da haka aje wannan kuɗin, Hajiya Amina godiya da abun da suka bani. Kuma da kan hawo kuma to shi ma ba yana da shi ne ce ba sani ba. Duka ina da su professor kawo da suwaye. Gara ma mutum kuma ya san Wuri to ba da kuɗin ajo ina da sannan ƙungiyoyin dambe na Najeriya gaba ɗaya. To fa ga sani ya buɗe. Wallahi ya kama sirara, idan ba ka zo ba to ka aiko. Amma ina da shagon ɗauka kakaki, ina da su sabo tambuwal, ina da su ɓangare wasu Aminu Goje, su da maliki, ga su da yawa. Muna nan muna saurare, za mu ci me za ku so, da wani sako za ku zo. Ita duniya mutum ya ma kai mai kuma yadda ne duk wanda yawa ajo ya sani cewa to fa yake tare da shi ba, amma an baka tare da ba, dai ranar da aka zo zan kallo aka zo ana ma ajo, kar ku ga mun liƙa ko ne yana ko ce ku wani na yi wasu da duk ajo. To ya ba baka da kuɗi ka zo a wajen nasan ka zo, eh, kalama halacci da aka yi ma kai ma karama, eh, yadda za a ci mutum su wallahi hukuma su tuba bari ba, wallahi hukuma bari ba naira 10 ce ni bai rena ba.
Za mu kawo gurasa.
Yawa Muhammad da gurasa.
Za mu kawo maganin
Da girma da daraja Tinubu, Bola Ahmed Tinubu, in dai abinci ne ko bara kake sun ka shi ne ba kuɗi kake so ba, ko kuɗi kake so abinci akwai. Wallahi na yi noma ya yi ba na yi noma wallahi.
Masu kallon mu, ga dambe an taka tsakanin ya halimuri mu murza da shi da Bagon Inda. Damban 5,000 ne wannan dambe. Ga dai damban nan. Musbahu Kano YouTube kuke tare da shi. Kar ku manta, gashi nan dai. Ayya, ya halimuri mu murza fa. Ya ruɗa shi da duka ba ta. Ga dai damban nan.
A ta yi yawa, ta yi yawa. Wa kai ka to na yi da kai ka to ni da iko Allah na yi wallahi da kyau ce dagewa yake.
Ya halimuri mu murza.
Musa ya harbi mawarsa a ba wa halalu ya tsaya wai wannan kan sabon mana wallahi ya Inda bai lalace ba, inda muka fara shaye-shaye ba sabon mana sake da amma sai an sake da wani wancan.
Ga dai damban nan. To ya halimuri mu murza ba.
Mawarsa ya harbi.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallo na, kamar yadda kullum nake gaya muku, muna sai da shaddodi da takalma. To, albishirin ku, yau ga babbar dilar da muka buɗe. Wannan dilar shaddodi da kuke kallo kamar haka, mun buɗe dilar shadda, wacce shaddar nan in Allah da ta zo da sauƙi kuma ta zo da farashi kamar yadda kuke kallo. Insha Allah rabi, ga shaddodi nan kala kala kamar yadda kuke kallo anan duka ga su. Wato wannan dilar ta zo da sauƙi kuma ta zo da farashi, saboda haka kar ku bari a yi ba ku. Shaidar da muke sayarwa naira 7,000 bakwai ce, to amma Allah ya kawo sauƙi, wannan dilar mun fasa ta, ta zo da sauƙi kamar yadda kuka sani, naira 5,800 takwas, 5,800 takwas haka ta kama. Duk wanda yake so ya sauri ya mana magana mu turo, insha Allah rabi ya turo, a tura masa kayansa duk inda yake, kuma zai ji daɗin ta sosai. Fatan alkhairi. Za ku iya neman mu a lamba 08145396333. Na gode. Ga dai lambar nan ba Bagon Inda. Muna sai da maganin sanyi, muna sai da bas maganin bas, muna sai da shaddodi, muna sai da takalma, maganin olsa din da kuke, in Allah za ku samu. Gashi nan dai a dai lambar nan Babu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Ga dai lambar nan, Bagon Inda ba ƙasa yake nema. Ai nan.
Ba da ruwa tashi ba, ba a ruwa tashi ba, da shi da ruwa tashi ba, wani ke tashi yawa a ruwa tashi.
An ƙara komawa. A dai lambar nan.
Fa yara ne matasa tsakanin Bakude da Ba'are. Ya samu fushin loda yake. Ya riki doho, an ce riki doho. Jini ba zuba yake yi ta ko ina ba. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallo na, kamar yadda kullum nake gaya muku, muna sai da shaddodi da takalma. To, albishirin ku, yau ga babbar dilar da muka buɗe. Wannan dilar shaddodi da kuke kallo kamar haka, mun buɗe dilar shadda, wacce shaddar nan in Allah da ta zo da sauƙi kuma ta zo da farashi kamar yadda kuke kallo. Insha Allah rabi, ga shaddodi nan kala kala kamar yadda kuke kallo anan duka ga su. Wato wannan dilar ta zo da sauƙi kuma ta zo da farashi, saboda haka kar ku bari a yi ba ku. Shaidar da muke sayarwa naira 7,000 7,000 ce, to amma Allah ya kawo sauƙi, wannan dilar mun fasa ta, ta zo da sauƙi kamar yadda kuka sani, naira 5,800 800, 5,800 800 haka ta kama. Duk wanda yake so ya sauri ya mana magana mu turo, insha Allah rabi ya turo, a tura masa kayansa duk inda yake, kuma zai ji daɗin ta sosai. Fatan alkhairi. Za ku iya neman mu a lamba 08145396333. Na gode.